Tun daga na gwamnati har masu zaman kansu, ba wanda zai yadda ya sa wannan. Domin an ci tarar wata ƙaramar tashar gidan rediyo wadda take jihar Ondo watan da ya wuce. Saboda me? Saboda kaɗai ta shiga cikin garin Ekiti, ta yi hira da talakawan Ekiti, suna bayyana abin da yake damunsu na cewa za su fito su sadaukar da jininsu da rayuwarsu, su saka ƙuri'a ga jam'iyyar da suke buƙata ta demokuraɗiyyar, domin demokuraɗiyyar ta tafi. Wannan rahoton kawai wannan gidan rediyon ya sa, sai aka ce an dakatar da lasisin shi na gudanar da shirye-shirye har sai ya biya tarar naira 500,000 a cikin mako 2. Da ya kasa biya, sai aka rufe ainihin gidan rediyon. A halin da muke yanzu, gidan rediyon a rufe yake. Me yasa? Saboda ya yi hira da talakawa, kuma talakawa nan ba zagi suka yi ba, ba ashariya suka yi ba. Abinda suka ce, za su fito su sadaukar da jininsu da rayuwarsu, su zaɓi jam'iyya ta kafa musu gwamnatin demokuraɗiyya wadda suke so. Kaga ashe waɗannan sun yi imani da demokuraɗiyya, imanin da Abubakar Siddiqu ya da Manzon Allah. Domin Sayyidina Abubakar zai ba da jinin shi, zai sadaukar da rayuwar shi a madadin Manzon Allah. Suka ce za su ba da rayuwarsu da jininsu da lokacinsu, za su zo su tsaya tun sallar asuba ko suka tsaya. Amma abin da suke roƙo shine abin da suka zaɓa na dimokuraɗiyyar, tunda ita dimokuraɗiyyar ta ce in sun zaɓa za ta ba su, a tabbatar musu, amma ba a tabbatar musu ba. Wannan rahoton kaɗai gidan rediyon ya sa aka ainihin dakatar da shi, yanzu an rufe gidan rediyon. Ina fa'idar demokuraɗiyya? Babu wani alheri dangane da demokuraɗiyya. Kamar kuma yadda na ce, ina ba da ƙalubale, idan dai har demokuraɗiyya gaskiya ce game da 'yancin yaɗa manufofi, waɗannan maganganun da nake faɗin su, ina faɗin su a madadin mafi yawancin musulmin Najeriya, sun amince ko za su amince da su in sun ji su. Mafi yawanci ko kuma baki ɗayan mutanen da ke nan garin Zaria, in sun ji su ko yadda suke jin su yanzu, za su amince da su. Ƙaramar tasha ta FM ta Zaria ta zo ta ɗauki wannan shirin ta sa, ko nawa ne ta faɗa, ni zan biya. Tasha ta ainihin babban rediyo na tarayya na Kaduna ta ɗauki wannan ta sa, za mu biya. Tashar ƙarama ta jiha ta sa, za mu biya. Gidan talbijin na Kano ko gidan rediyon Kano ko duk wata tasha ta zo ta ɗauki wannan shirin ba tare da an cire mana komai ba, za mu ainihin biya. Ba don komi ba, don me? Domin wannan magana tawa tana wakiltar kashi 80 bisa 100 na al'ummar da ke ƙasar nan. Ashe idan har demokuraɗiyya ake cewa majority carry the vote, wato mafi yawanci su za su yi rinjaye, kuma cewa al'umma su fito su samu wani spokesperson, wani wanda zai wakilce su ya bayyana abin da ya dame su, to in dai har haka ne, to muna ainihin ba da ƙalubale akan cewa a shirye muke, za mu biya a sanya mana waɗannan bayanan da muke faɗi ba tare da an rage harafi ko ƙwaya ɗaya ba. To daga nan ne za ka gane maganar da muka dawo muke yi, su kansu 'yan jaridu babu shakka ba su cancanta a kira su 'yan jaridu ba, domin ɗan jarida a irin wannan halin matsayin shi ɗaya da soja. A sadda soja yake riƙe da bindiga a hannun shi, ya ga an tashi za a kashe wasu waɗanda ba masu bindiga ba ne, ko ba turo shi aka yi don ya aikin kare su ba, haƙƙi ne ya tsaya ya kare su, sannan ya wuce je ya aikin da zai yi. Haka ɗan jarida yake. Sanda duk ta gurɓace, ta lalace, jama'a sun rasa yadda za su yi numfashi su faɗi me ya dame su, sai ɗan jarida ya zo ya kara musu abin magana, su faɗi duk abin da ya dame su, shi kuma ya je ya sa. Amma babu ɗan jaridar da zai iya haka a ƙasar. Saboda me? Saboda bai yadda ya zaman kurkuku ba, bai yadda ya rasa aikin shi ba, bai yadda a rufe gidan jaridar shi ba, bai yadda a rufe gidan rediyon shi ba. Don haka gwamnatin demokuraɗiyya babu shakka ta kai matuƙa wajen zalunci. Sannan 'yan jaridun Najeriya babu shakka sun tabbata kan cewa matsorata ne, kuma ba su da ƙwarewa da cancanta da kuma gane muhimmancin aikinsu. Domin kamar sojan can ne ya ga cewa gashi an taso za a kashe wasu mutane da ba su ci sun sha ba, ga bindiga a hannun shi, amma sai ya share da gudu. To yanzu abin da 'yan jaridun Najeriya suka yi kenan. Dukkan wani shiri da zaka ji, sai dai ka ji ana yabon gwamnatin demokuraɗiyya. Dukkanin shirye-shiryen da suka yi ta yi na shagulgula da bukunkunan demokuraɗiyya, ba ɗibo hudubobin limamai da suka yi ta yi ba na Allah wadarai da tir da kuma rashin dacewa da cancantar Wannan ainihin wato tsari na demokuraɗiyya, tare da cewa an samu kashi 45 na limaman Najeriya ranar Juma'a da ta wuce sun fito sun bayyana haɗari da kuma sharrorin da ke tattare da ainihin wato wannan tsari na demokuraɗiyya, amma ba a ruwaito ko ƙwaya ɗaya ba. Sai aka yi ta bin dandali dandali na wuraren da ake maganganu dangane da yabo da ƙarya da yaudara da kuma ainihin kambama demokuraɗiyya. Babu shakka demokuraɗiyya ta yi asara, kuma demokuraɗiyya ta ainihin wato rushe. Abinda muke roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ainihin rusa demokuraɗiyya. Allah ya watsa al'amarin demokuraɗiyya. Mai saurare na kusa ko nesa, kaji kaɗan daga cikin haɗura da kuma sharrorin demokuraɗiyya. Zan zo zan ƙara bayani akan haka insha Allahu ta'ala. Ina fatan ka dimanci haƙuri. Matsala ta gaba da nake so in yi magana ita ce, ka dai yadda demokuraɗiyya take, ita kuma siyasa mecece ita? Ita siyasa, Shaikhul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani ya ainihin bayyana ta a cikin sadara ɗaya da rabi ta sunan littafin shi da ya sanya wa littafin As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya. Babban malami Shaikhul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta littafi ya sa mishi A Siyasatu Shar'iyya, siyasa, shugabanci ta hanyar shari'ar Musulunci. Ya ce fi islahin ra'i, game da kula da mutunci da daraja da ɗaukakar da Allah yawa mai shugabancin, warra'iya, da kuma mutunta da ba da haƙoƙin su talakawa waɗanda ake ainihin shugabanta. Wannan littafin na Ibnu Taimiyya ya fassara mana mecece siyasa, ya kuma bayyana mana manufar yin siyasa. Ita siyasa mulki ne da za a mulki jama'a amma da sunan Allah. Mulki ne da za a mulki jama'a a ƙarƙashin shari'ar Allah. Ma'ana ita shari'a ita ce dokokin. Yaya za a yi wajen gudanar da jama'a ta hanyar shugabanci game da dokokin, shi ake kira shari'a, shi ake kira siyasa. Shari'a dokar ce. Ya za ka zauna da matarka, ya za ka aurar da 'yarka, ya za ka yi kasuwanci, ɓarawo ya yi sata, ya za alƙali ya yanke hannun shi, ya za a yi wane da wance da suka yi zina a hukunta su, wane da ya saci dukiyar jama'a ya za a hukunta shi. Waɗannan su ake kira a shari'a, dokoki. To yaya za a tsara hukuma wadda za ta zauna ta gudanar da jama'a a ƙarƙashin waɗannan dokokin? Gudanarwar da hukuma za ta yi wajen zartar da waɗannan dokoki ga al'umma shine ake kira ainihin siyasa. A ƙarƙashin haka al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi a cikin littafin shi Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kanat Banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila sun kasance annabawansu ne suke musu siyasa, suke musu shugabanci. Don haka a harshen Larabci ma'anar siyasa shugabanci. Babban malami, mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Alfazazi Algharnati, a cikin littafin shi Ishiriniya ya ce, wasasa bi dhakal khalqa linan wa shiddatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin shugabanci mutane, wasu cikin zafafawa, wasu cikin tausasawa. Wannan yana daga cikin ashe hanyar da ake bi wajen gudanar da siyasa ɗin. Idan kun fahimci wannan da kyau, ashe kuskure da ustazai masu hamasa da kishin addini suka yi shine wajen sukar siyasa. Domin me? Domin yaudarar da 'yan demokuraɗiyya, 'yan boko suka yi. In suka tashi fassara demokuraɗiyya sai su ce siyasa. In suka tashi fassara kansu cewa 'yan demokuraɗiyya sai su ce su 'yan siyasa ne. Ma'ana kyarkeci ne ya samu ainihin wato fatar rago ya rufa, sai ya shigo ya riƙe ainihin wato tasbaha, ya shigo cikin ainihin raguna, sai aka ɗauka cewa shi a cikin ragunan ma limami ne. Wannan shine abin da ya faru, jama'a. Kyarkeci da fatar rago a hannun shi na dama da tasbaha ta limamai A kan shi kuma ga rawani. Wannan shine abin da 'yan demokuraɗiyya suka yi wa ustazai. Fassara kalmar demokuraɗiyya hatta da politics da Turanci, wannan bai faru ba. Ka je ka duba dukkan cikin dictionaries, ba sa fassara demokuraɗiyya da cewa ma'anarta politics. Demokuraɗiyya wata kalma ce murakkaba, wato kalma ce wadda yake an tsuntsunto wasu kalmomi ne an haɗa ta. Don haka ko kaɗan ba ta da ma'ana ta siyasa ta kusa ko ta nesa, kuma ba su da alaƙa ko misƙala zarratin